Musamman Imamu Shafi'i rahimahullah, kai ka san in dai ba Allah ba, ba yadda za a yi wannan mutum ya yi. Mutum ya zo yana karanta shafin nan sai ya rufe nan, saboda yana karanta nan idan sai ya shiga yana haddacewa. Duk abin da ya karanta sau ɗaya yana iya kiyaye shi. Haka irin su Imamul Bukhari alaihi rahmatullah. Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa duk duniya ba wasiya mai tsada kamar wannan, kuma duk Qur'ani ba wasiya da ta kai wannan. Cikin Suratul Nisa aya ta nawa? Ustaz Isa, kai ustaz. Haka ne, 131. Wannan shine namban aya ta 131. Mu kiyaye ta, amma ba dukkan ayar ba ne. Aran ma ya ɗauko daga inda na faɗi kalmar ne ya yanke farkonta. Walaƙadi wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sai ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati. Kaga kenan kafirci ke raba masu takawa da Allah. Shi yasa yake cewa ma taf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqina. In dai ku da su da takawa, to aikin ku baya lalacewa. Wannan shine. A hadisi kuma Sheikhul Islam rahimahullah cewa babu hadisi mai tsada ta wasiya da ya kai wasiyar da fiyayyen halitta yayi wa a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, shine Mu'adh dan Jabal radiyallahu an, da ya ce ya Mu'adh, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'ata al hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hadisi ne a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 1987. Yace ya kai Mu'azu, ittaqillah, ka kiyaye dokokin Allah a ko ina kake. Haythu ma kunt ya ɗauki zarful zaman da zarful makan, ko ina kake ka kiyaye Allah. To waɗannan su ne mafi girman wasiyoyi, kuma babu riba a duniya kaman takawa. Duk abin da muke nema duniya da lahira, in mun yi takawa Allah zai bamu. Abu mafi sauƙi a nan mun taru don neman ilimi ne, amma suwa Allah yake ba wa ilimin? Masu takawa. Me hujja? Bismillah.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Wannan arama ka kyauta, ya gutsuro mana iya ƙarshen aya ta Bakara ta 282 kawai, iya muhallin shahidi ɗauko shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kun yi takawa, alkawarin Allah ne zai ba ku ilimi. Magabatanmu na ƙwarai da suke abun al'ajabi na ilimi, har ga Allah in aka ce me sirrin abun, sai a ce alaƙarsu da Allah na takawa ne. In ba haka ba, irin ilimin da Allah ya ba wa su Abu Huraira, su Abdullahi ibn Abbas, su Ibn Mas'ud, su Mu'azu ibn Jabal radiyallahu anhu, ai ka san ba zai yi ba. In ka zo a 'yan baya ka duba irin baiwa da Allah ya yi wa irin su Imamu Malik, musamman Imamu Shafi'i rahimahullah, kai ka san in dai ba Allah ba, ba yadda za a yi wannan mutum ya yi. Mutum ya zo yana karanta shafin nan sai ya rufe nan, saboda yana karanta nan idan sai ya shiga yana haddacewa. Duk abin da ya karanta sau ɗaya yana iya kiyaye shi. Haka irin su Imamul Bukhari alaihi rahmatullah, irin su Ibnu Abi Zur'a, duka mutane da ake faɗan su da ƙarfin memory. A 'yan baya-baya akwai wanda na kira sunansa ko da jiya, Sheikh Abdullah bin Jibrin, yana da tsananin ƙarfin memory, a Saudiya ya rasu, wanda na taɓa zuwa har majalisinsa na yi karatu a Riyadh. Akwai daura saifiya ilmiya da ya taɓa yi, na taɓa tafiya musamman na je kamar shekara 18 kenan yanzu, kamar 18 years na taɓa zuwa na yi karatu gaba gare shi. To shi kansa ilimi, idan kana so Allah ya baka, kyakkyawar alaƙar ka da Allah ita ke taimakawa ilimin ya zo da sauƙi, kuma haddacewansa ya zo da sauƙi. Mu kyautata alaƙa da Allah, Allah zai sauwaƙe mana komai. Wannan babu kokonto a wurin Allah, in mun yi Allah ta'ala zai me zai mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon jin tsoronsa, ya ba mu ikon yin cikakkiyar takawa, ya ba mu ikon bin dokokinsa sau da ƙafa. Idan muka yi zai yanzu irin su Dr. Zakir Naik, ɗan Indiya da ke zaune a Malaysia, ai ka san in ba alaƙar mutum ke da kyau ba, abubuwan da yake haddace hankalinka ba zai kama ba. Amma in kai munakasha da shi zaka ƙara fahimtar haka. Akwai wasu malamai da na zauna da su irin na Saudiya, akwai ɗalibin Ibn Uthaymin rahimahullah, Sheikh Abdurrahman Ahmad, Sheikh Ahmad Abdurrahman Alqadi, na san shi, shi ma yana da irin wannan. So waɗannan duka za ka ga alaƙar su da Allah ta yi kyau, Allah ta'ala ya bayar. Irin arama da ke ta yawo a Ƙur'ani, muna masa zaton alaƙarsa da Allah ne yake da kyau, shine husnul zanni da muke masa insha Allahu ta'ala.